Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
Yau Asabar ƙungiyar Hamas ta sake sakin wasu 'yan Isra'ila guda uku da ta yi garkuwa da su a wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta mai rauni. Shugaban Amurka Donald Trump da Firaministan Japan Shigeru Ishiba sun gana a fadar White House ranar Juma'a, inda suka ayyana sabon zamani ga alakar Amurka da Japan. Daga nan za a yi cewa yau Asabar ne shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame zai gana takwaransa na ƙasar Congo Felix Tshisekedi a ƙasar Tanzania.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa jakadan jamhuriyar Benin a Nijar ya roƙi gafara al'ummar jamhuriyar Nijar a madadin gwamnatin Benin.
Muna roƙon ku gafara domin mu da ku 'yan uwa ne. Mu ci gaba da addu'o'i, mu roƙi Allah kada irin waɗannan abubuwa su sake wakana.
Sannan za ku ji cewa duk da tsaurara dokar ta ɓaci saboda matsalar tsaro a yankin Gingime na jihar Diffa da ke jamhuriyar Nijar, har yanzu wasu mazauna yankin na kokawa.
Mu muna ganin kamar an samu sauyi, kuma sauyin ma ba na lahiya ba. Da muna iya zuwa bakin gari nan mu yi garkan mu, mu je itacen mu, yanzu duka ba za mu iya ba. Daren Litinin wannan ƙarya 8 sai da suka shigo mutanen dajin nan suka ɗauki mutane.
Bayan nan muna tafa da shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri zai gabatar. Muna kuma tafa da wasu daga cikin saƙon da ku aiko mana ta hanyar imel. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
To jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniya. Yau Asabar ƙungiyar Hamas ta sake sakin wasu 'yan Isra'ila guda uku da ta yi garkuwa da su a wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta mai rauni. Ko da yake shugaban Amurka Donald Trump ya ci gaba da shirinsa na mallakar yankin zirin Gaza. Wannan dai shine karo na biyar tun bayan da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas ta fara aiki a watan jiya. A nata ɓangaren, Isra'ila ta saki fursunonin Falasɗina 183 nan gaba a yau Asabar. Kashi na farko na yarjejeniyar tsagaita wuta, wanda zai ɗauki tsawon makonni 6, a hankali ƙungiyar Hamas za ta sako wasu Isra'ila 33 da ta yi garkuwa da su domin musayar ɗaruruwan Falasɗina fursunoni. Ya zuwa yanzu an sako wasu 'yan Isra'ila guda 13 da aka garkuwa da su da kuma ma'aikatan ƙasar Thailand guda biyar da aka yi garkuwa da su lokacin harin Hamas domin musayar fursunoni kusan 600 da aka sako da gidajen yarin Isra'ila. Shugaban Amurka Donald Trump da Firaministan Japan Shigeru Ishiba sun gana a fadar White House ranar Juma'a, inda suka ayyana wani sabon zamani ga alakar Amurka da Japan. Mutane da yawa a Japan sun nuna damuwa game da ko Ishiba zai iya samar da dangantaka da Trump maras tabbas a yayin gana wasu ta farko mai cike da rudani, musamman a lokacin da shugaban Amurka ya fara aiwatar da manufofin ƙetare wanda ya harzuka abokan gaba da ƙawaye. Sai dai shugabannin sun yi magana da juna, inda Trump ya fara taron manema labarai na haɗin gwiwa ta hanyar gabatar da hotonsa a ofishin Oval tun da farkon ranar. A ofishin Oval gabanin ganawar tasu, Ishiba ya yaba wa Trump, yana mai cewa ya samu ƙwarin gwiwar Trump na rashin karaya, ko da bayan yunkurin kashe shi da lashe zaɓe da kuma cika manufarsa ta sake gina Amurka. A yau Asabar ne shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame zai gana da takwaransa na ƙasar Congo Felix Tshisekedi a ƙasar Tanzania, a daidai lokacin da shugabannin ƙasashen yankin ke gudanar da wani tsaro a wani yunkuri na shawo kan rikicin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Ƙungiyar M23 da ke ɗauke da makamai ta yi gaggawar ƙwace yankuna da dama a gabashin DRC mai arzikin ma'adanai a wani harin da ya sanadin mutuwar dabban mutane tare da raba ɗimbin jama'a da mahallansu. Ƙungiyar ta ƙwace birnin Goma mai matuƙar mahimmanci a makon da ya gabata, kuma tana ƙara ƙaimi zuwa lardin Kivu ta Kudu da ke makwabtaka da shi a cikin sabon rikici na tsawon shekaru da dama a yankin. Kagame da Tshisekedi za su halarci taron haɗin gwiwa a birnin Dar es Salaam na ƙasar Tanzania, wanda zai haɗa ƙasashe takwas na ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka da mambobi 16 na ci gaban ƙasashen yankin kudancin Afirka. Tun bayan da ƙungiyar M23 ta sake kunno kai a shekarar 2021, tattaunawa zaman lafiya da dama da Angola da Kenya suka ɗauki nauyin shiryawa ta kasa cimma ruwa. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa Sarfilu zai kawo mana ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu.
Jakadan Jamhuriyar Benin a Nijar ya roƙi gafarar al'ummar Jamhuriyar Nijar a madadin gwamnatin Patrice Talon da al'ummar ƙasar baki ɗaya, dangane da sabanin da ya biyo bayan takunkumin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta ƙaƙabawa Nijar a shekarar 2023 a sanadiyar juyin mulkin da soja suka yi wa gwamnatin farar hula. Dama a makon jiya jakadan Nijar ya gabatarwa hukumomin Benin takardun aiki a wani abin da ke zama ci gaba a yunkurin warware tanken diflomasiyar ƙasashen biyu. Wakilin Muryar Amurka Sule Mumuni Barma ya aiko mana da ƙarin bayani daga Yamai.
Je voudrais d'abord, au nom de tous les Béninois, au nom des autorités du Bénin, demander pardon au peuple nigérien.
Jakadan na Jamhuriyar Benin Gildas Akongan ya bayyana cewa abubuwa da dama marasa daɗi sun faru waɗanda suka haddasa salwantar harkoki da dama waɗanda suka janyo matsaloli da kunci a Nijar, musamman a Gaya. Muna roƙonku gafara domin mu da ku 'yan uwa ne. Mu ci gaba da addu'o'i, mu roƙi Allah kada irin waɗannan abubuwa su sake wakana. A madadin hukumomi da al'ummar ƙasar Benin baki ɗaya, ina kiran ku ku yafe mana.
Plus jamais cette chose ne puisse se passer encore.
Jakadan ya yi wannan kira ne lokacin da yake jawabi a yayin wani bikin yaye ɗaliban makarantar horon likitoci da ke Gaya a iyakar ƙasashen biyu. Dan fafutuka ta yanar gizo Umaru Kante da ke bayyana ra'ayinsa kan wannan al'amari ya nuna farin ciki kan abin da ya kira ci gaba a laliban hanyoyin sasanta gwamnatocin ƙasashen biyu.
Akwai alamar sulhu da yake tunkarawa tsakanin wa'annan ƙasashen guda biyu. Kowanne ya nuna yana buƙatar wannan sulhun saboda al'ummominmu gaba ɗaya na ƙasashen guda biyu sun wahala bisa da shekara guda. Gaskiya abu ne mai daɗi wanda yake daɗaɗa ma al'umma zuciyarsu. A tambayi juna gafara, in ya so al'ummominmu su samu su shaida. Saboda gaskiya, Malam Suleiman, mutane sun wahala, sun wahala, sun yi haƙuri. Ya kamata a ce wannan abun kuma ya zama tarihi.
Su ma hukumomin Nijar a makon jiya sun aike da jakadan ƙasar zuwa Benin. Tuni jakada Kadaɗe Shaibu ya gabatarwa hukumomin Benin takardun aikinsa. Samun dangantaka a tsakanin gwamnatin Benin da ta Nijar abu ne da ya samo asali a washe garin juyin mulkin Yulin 2023. Shugaba Patrice Talon na daga cikin waɗanda ake zargi da yin gaba-gaba a takunkumin da sai da yawo ta kakaba wa Nijar. Sannan barazanar tsaron da ƙasar ta ce ana fuskanta daga sojojin Faransa ta sa hukumomin ta rufe iyaka da Benin, matakin da ya jefa al'ummomin ƙasashen biyu cikin halin kunci. To amma da yake yanzu an fara fuskantar juna, lokaci yayi da za a janye shingayen da suka hana talakawa sukuni, in ji wani tsohon ɗan majalisar dokokin ƙasa Abdulmumuni Gusman.
Talakan Nijar son shi ke shi gani a ƙasa. Mun sanya da an kai ta je kadodi, menene a amfaninta, menene za ta kawo da ci gaba da warware matsala wadda wannan shugabannin suka samu tsakaninsu? Abinda ka sani ne, iyakar mu tsakaninmu da Benin wadda take ba wani abu ba ne, kawai gada ce kawai. To wannan iyakar tana kulle. A halin yanzu abin da muke nema shine a buɗe wannan gadar. Shi labarin an ce an buɗe hanya a yi kasuwanci.
Tashar jirgin ruwan Kwatano da ke Benin ita ce gabar teku mafi kusa da Nijar. Dalili kenan 'yan kasuwar ƙasar kan sauke hajojin da suka yi oda daga kasuwannin duniya. Sai dai rikicin diflomasiyar da ya barke a tsakanin waɗannan makwabta ya sa hukumomin Nijar juya akalar hajojin ƙasar zuwa tashar jirgin ruwan Lome, ƙasar Togo. Duk da matsalolin tsaron da ake fama da su ta ɓangaren Burkina Faso. Kwada yake wannan dambarwa ba ta hana ɗanyen man Nijar ratsa Benin ba ta hanyar bututun da ya dangana da gabar teku. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulamu Mumuni Barma da wannan rahoton. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga karashin labaran duniyar.
Yau Asabar ƙasar Koriya ta Arewa ta ce makamanta na nukiliya ba an yi su da nufin tattaunawa ba ne, amma da nufin yin amfani da su wajen yaƙi da abokan gaba da ke barazana ga jama'arta da zaman lafiya a duniya, kamar yadda kafin yaɗa labaran ƙasar suka rawaito. Sanarwar ta zo ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya karɓi bakuncin Firaministan Japan Shigeru Ishiba a fadar White House jiya Juma'a. Shugabannin biyu sun bayyana ƙudurinsu na tabbatar da Koriya ta Arewa ta kawo ƙarshen shirinta na ƙera makaman nukiliya. Sai dai Koriya ta Arewa bata ambaci ganawa tsakanin Amurka da shugabannin Japan ba. Amma maimakon haka sun buga sharhin da aka rawaito jami'an NATO da EU da suka sake jaddada buƙatar kawar da makaman ƙare dangi na Koriya ta Arewa gabaki ɗaya.
Koriya ta Arewa bata mayar da martani kai tsaye ko Trump ya sake tattauna da shugaban Kim Jong-un ba. Maimakon haka, ta jaddada aniyarta ta ƙarfafa dakarunta na nukiliya. Gwamnatin wucin gadi ta Bangladesh ƙarƙashin jagorancin wanda ya samu lambar yabo ta zaman lafiya Muhammad Yunus ta ce za ta kawo ƙarshen barna da kone-kone da ke faruwa a faɗin ƙasar. Hakan da yana zuwa ne a daidai lokacin da wata babbar jam'iyyar adawa da makwabciyar ta India ta nuna damuwa kan harin da aka kai a wani gida mai cike da tarihi da ake alaƙa da hamɓararriyar firaminista Sheikh Hasina. Tun a daren Laraba ne wasu gungun mutane da suka kai hari kan magoya bayan Hasina suka lalata gidaje da kasuwanci da sassa daban-daban na ƙasar. An ƙona da yawa daga cikin cibiyoyin tsaffin 'yan majalisar dokoki, 'yan majalisar ministoci da shugabannin jam'iyyar Awami League ta Hasina. Bisa ga dukkan alamu, wani ɓangare na yaƙin neman zaɓe ya shafi tsohon gidan shugaban 'yancin kai na Bangladesh, Sheikh Mujibur Rahman, mahaifin Hasina, a Dhaka, babban birnin ƙasar. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta ce Hasina ce ta tayar da harin na ranar Laraba saboda yin kalamai masu tayar da hankali akai-akai daga gudun hijira don haifar da rashin zaman lafiya a Bangladesh. Masu zanga-zangar sun fara kutsawa gidan sa'a guda kafin Hasina ta fara jawabi ga magoya bayanta daga Indiya.
Sarfilu Hashim Gumel kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yayin da matsalar tsaro ke ƙara rincaɓewa a yankin Gegime na jihar Diffa da ke jamhuriyar Nijar, a yanzu haka mahukunta yankin sun tsaurara dokar ta ɓaci a wani mataki na daidaita lamuran tsaro. Sai dai wasu mazauna yankin sun koka na irin halin da suka shiga tun bayan saka dokar ta ɓaci a yankin nasu. Wakilin Muryar Amurka Haru Sula Rashidu ya yi nazari kan tasirin dokar, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Difa.
A yanzu haka dai gundumar Gegime na ɗaya daga cikin yankunan sassan jihar ta Difa da ke fama da matsalar tsaro daga hannun 'yan ta'adda masu tayar da ƙayar baya da an zaka suka addabi al'ummar garin na Gegime, lamarin da ya sa mahukunta yankin suka ƙudiri aniyar saka dokar ta ɓaci a ƙarshen watan Janairun da ya gabata a wani mataki na daidaita lamuran tsaro. Shin kowane tasiri na dokar ta ɓacin ta haifar bayan saka ta a hukumance? Dangance da hakan ne ma ya sa na tuntuɓi wasu daga cikin 'yan asalin yankin na Gegime da suka buƙaci a saka sunansu a bisa dalilai na tsaro, sun yi ƙarin bayani kamar haka.
Dokar ta bacin nan mu dai gaskiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda abun gaba ɗaya ma mu muna ganin kamar an samu sauyi, kuma sauyin ma ba na lafiya ba. Da muna iya zuwa bakin gari nan mu yi garkan mu, mu je itacen mu, yanzu duka ba za mu iya ba. Daren Litinin wannan ƙarya 8 sai da suka shigo mutanen dajin nan suka ɗauki mutane. Allah ya sa mutane biyu suka kubuce suka tsaye da yaro guda, amma shi ma dai mun ya kubuce ya koma, amma sun tsatsare shi da ta hannun shi ma sun tsara haka. Garin Gegi sun a ce maka ga ɗan kasuwan da yake dariya yanzu babu shi, saboda yanzu kaga kasuwan mu babban kasuwa a cikin garin Gegi na naki shi ne dukkan baki yanzu suka zo ƙauna masu ke tsaya gaba ɗaya a tsorace da yanzu da harka. Mu kaga muna bakin ruwa, bayan bakin ruwa akwai faɗan ƙabilanci, saboda layin nan da sati zai ga an tare mota, sai a cikin mota a zabi kabila kawai a ce shi aka kashe kawai a wuce. Mu roƙon da muke ma gwamnati ɗaya ne, a ƙara mana jami'an tsaro 100% nan garin nan ne muke ga za mu ɗan samu sauƙi.
Gaskiya mun ji daɗin wannan ɗaukan tabace da shugabanninmu nan Gegime suka sa, kuma hakan zai ƙarfafa mana tsoro, kuma hakan yana sawa a gane su wane ne munafukai, kuma zai sa mazajen mu ma dai wanda da ba su zuwa gida da wuri su ringa zuwa gida da wuri.
Daman ainihin doka an fara ɗauka ne sakamakon wani bom da aka dasa bisa hanya wanda babban mota ya taka. Daga baya kuma an ka bi sahun, kuma sahun ya shigo cikin gari, kuma sai gwamnati suka ɗauki wannan matakan. Matakan da gwamnati suka ɗauka gaskiya abu ne wanda ya shafi mu matasa zan ce. Kalubalen matashi a kullum daman lokutan nan su ne lokutan da yake nema na abinci.
Dubar dokar ta bacin da mahukuntan na Gegime suka kakaba. A yanzu haka dai masu fashin baki na ci gaba da faɗakar da hukumomi da ma al'ummar yankin domin ganin an yi haɗin gwiwar magance matsalar tsaron da ke faruwa. Abdullahi Maina ɗan jarida ne kuma mai shari kan al'amuran yau da kullum a yankin na Gegime, ya yi ƙarin bayani yana mai cewa.
To gaskiya babban abu ne da ya kamata su waɗannan shugabanni na Gegime wanda suka ɗauki wannan mataki na kakaba doka ta ɓace duk da An san irin yanayi da wannan yanki na Gegime mai iyaka da ƙasar Chadi yake. Ya kamata su wannan shugabanni su ci gaba da inganta fannin tsaro ɗin na dama suna yi bakin gwargwadon su, amma su ƙara ta samun kayayyaki na zamani da ya kamata su kama ma'aikatan kula da tsaro ɗin nan. Sannan kuma ɓangaren al'umma, musamman ma mazauna nan Gegime da ƙauye, muna kira gare su su yi wa Allah, su yi wa Annabi, idan suka ga wani abu wanda bai dace ba zai kware su kuma ya kawo nakasu ga fannin ci gaba da aka samu ta fannin tsaro ɗin nan, ya kamata su gaya ma jama'an tsaro mafi kusa domin a yi gaggawa a daƙile matsalan da zai iya faruwa.
To sai dai dokar ta bacin da mahukuntan na Gegime suka kakaba a yunkurin su na tabbatar da tsaro mai inganci a yankin, a yanzu haka ana ci gaba da aiwatar da ita biyo bayan takaita lokutan da aka yi a hukumance, musamman ga masu tafiyar kafa akan su dakatar da tafiye-tafiyen su zuwa ƙarfe 10 na dare, yayin da su kuma motocin da ke zirga-zirga a duk faɗin yankin na Gegime an umarce su da su dakatar da ƙarfe 10:30 na dare. Sannan ga marasa lafiya da ke buƙatar agajin gaggawa a cikin dare, dokar ta ba su damar su tuntuɓi jami'an tsaro mafi kusa da su domin musu rakiya zuwa ma'aikatan kiwon lafiya. To sai dai sanarwar na mai gargaɗin duk wanda ya taka doka ba bisa ka'ida ba to zai gamu da hushin hukuma a cewar hukumomi. Harusula Rashidu, Muryar Amurka daga